Abdullahi Umar Ganduje ya nemi yafiya a gurin Abba Kabir Yusuf akan ya yafe masa abubuwan da ya masa na cin mutunci da zagi. Yayin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake neman yafiyar talakawa domin su yafe masa, wa'adin mulkin sa ya ƙare. Yayin da Abba Kabir Yusuf zai hau mulki ya fara daga inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya. Abba Gida Gida kuwa ya yi magana akan mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce ya cicciyo bashika da yawa, ya yi abubuwan da ba su kamata ba, yayin da ya dinga sai da filayen mutane da gidaje. Masu sauraro, don Allah don Annabi muna roƙonka in shigowar ka farko cikin channel ɗin nan, kar ka manta da dangwala mana alamar subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana wata ga wata, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi magana akan abubuwan da yawa Abba Gida Gida, kuma yana neman ba shi haƙuri domin ya yafe masa akan abubuwan da ya masa. Yayin da Abba Gida Gida ya ce ya yafe wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kawai abu ɗaya yake so da shi, ya je ya nemi yafiyar talakawa da ya gana musu azaba. Yayin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito yake nuna duniya da abubuwan da yawa talakawa da su taimaka su yafe masa. Yayin da talakawa kowa wasu su ce sun yafe, wasu kuwa su ce ba su yafe ba. Yayin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa wa Abba Gida Gida kujerar mulki da takardun da ba a rasa ba. Yayin da duk wani gwamna da ya ci zaɓe ya je ya ba wa mai gidansa gaisuwa da kuma jinjina ta ban girma, domin ranar da zai fara shiga ma'aikatarsa, ko in ce muku gurin da zai fara gudanar da aiki. Yayin da Abba Kabir Yusuf yake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya je ya nemi yafiyar talakawa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa Abba Gida Gida rashin mutunci sosai, kuma ya gaya mai ba abin da ya isa ya ƙara yi domin shi ba gwamna ba ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara da cewa duk abubuwan da yake yi yana yi ne domin ya tara kuɗi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da dan Allah dan Annabi da kar ku manta da dangwala mana alamar subscribe, da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.